Ku nake ido na fal da kwalla marayu. Marayu ambata ku nake ido na fal da kwalla. Marayu ambata ku nake ido na fal da kwalla. Ya gari ya mun ka kwana, yan garinmu ku.
Ranar Monday, ranar Litinin da safe, mun yi sallar asubahi, muka fara jin karan bindiga. Sai muna zaune a cikin ɗaki, sai wasu mutane uku suka zo cikin gidanmu da bindiga. Sai suka koro mu waje. Da muka fito waje, sai suka ga an harbe, sai an harbe dukansu biyu.
Zan iya tunawa ranar Juma'a, babana, muna cikin gida muna zaune, sai babana ya fita, sai da daddare da misalin ƙarfe 8 sai zai zo gida, sai mu kuma muka ji bindiga. Da muka ji bindiga, sai akwai wanda suke zaune zaune haka, sai suka harbe shi, sai suka
Ina yar shekara 4, kuma a wannan shekarar ne na rasa mahaifina, shi yasa mahaifiyata ta kawo ni makarantar nan.
Ni 'yar gudun hijira ce. Tashe gaba ɗaya garinmu. So sai muka gudu muka dawo nan wurin. Da muka dawo nan wurin, ni babana manomi ne. So to garin nan kuma noma baya tafiya kamar.
To ni dai da farko dai ban da baba kuma ban da mama. So na rasa mama na 2004, then babana kuma 2006. Amma na shigo makarantar nan 2007 ne.
Na rasa mahaifina a shekara ta 2005, mahaifiyata kuma a shekara ta 2007. Ina zama ne a gaban ƙanin babana a nan wurin, shi ma mai ƙaramin ƙarfi ne. To sai ina makaranta, na bar makaranta tun 2005, shekara ta 2005 kenan. Na zauna har shekara 2 ba makaranta tukun aka buɗe makarantar marayu.
Hope dina kan cewa za mu kasance wani abu, saboda da farko mahaifina shi ke kula da mu a gida, kuma shi soja ne, sai ya zo ya rasu. Bayan rasuwan shi kuma ba wani madafa, sai yayana shi ma still ya join aikin sojan, shi ke kula da mu. Daga baya shi ma same sai ya zo ya rasu.
Allah tsarkaka, zancen marayu ne nufina. Marayu ambata ku nake ido na.
Wannan ita ce wata ƙasaitacciyar gidauniyar tallafi wa marayu da matasa da ma mata waɗanda akasarinsu a rikicin ayyukan ta'addancin ƙungiyar Boko Haram ya tagayyara a Najeriya, musamman ma a nan shiyar arewa maso gabashin Najeriya da ke nan ƙwaryar birnin Maiduguri, jihar Borno. Future for We Islamic Foundation ake kiranta, wadda wani bawan Allah mai kishin al'umma, wato Barista Zanna Bukar Mustapha, ya kafa domin tallafi ga mabukata. An dai buɗe wannan makarantar ne a shekarar 2007 da kuma zimmar taimakawa al'umma tun kafin faruwar rikicin ƙungiyar Boko Haram.
Na cewa ni lawyer ne, ina practicing. Bayan na yi practicing na shekara 30, yanzu a zamana matsayi ina da shekara 30 ina yin practicing as a lawyer. Amma lokacin da na kai shekara 20, sai na fara cewa a zuciya na, to shin me zan yi, abin da zan yi tallafawa irin jama'a ba daidai kaina ba? To a nan sai idea na cewa me zan yi wa al'umma. To shine sai na buɗe wannan makarantar a 2007. To buɗe wannan da na yi, sai na ce to yaya zan yi, wane fanni zan zo tallafa? Shine sai Allah ya sa wannan zuciya na fara ta makaranta. To sai na fara da yara 36. Na ce marayu dai in taimaka musu har su gama university. To a wannan lokacin ba fara wannan hargitsin Boko Haram ɗin nan ba. To bayan shekara 2 sai Allah ya kawo wannan hargitsin nan na Boko Haram. To sai na ce to idan na fara da 36 ɗin nan kuma ga yara sun taso ko ta ina kashe-kashe, ko ta ina kashe-kashe, sai na ce to bari in fara in ƙara adadin yaran su kai ko da 300 haka. To a wannan shekaran sai da daga 36 sai ya zama 300. Muka ƙara wajen gurbi ya zama kamar 300 duka. To zaman shi wannan na abin da ya sa na ce to me ya sanya na ce don sa wannan yaran duka, ba wai ba cewa ko yaran Boko Haram a ko sojoji ko waye. Na ce duk wani dai da ya mutu ya zama maraya ta wannan fannin su zo su amfana. To alhamdulillah, yanzu da muke cikin nan muna da wajen yara 2000 da wani abu.
A ɓangaren makarantar kuwa akwai tsari na ɗaukar ɗalibai, kasancewar ajiye tarihi da kuma sanin waye maga'isansu da kuma wasu alamomi ko shaida na waɗanda suka ji kuma suka gani za su iya kai marayu a tsari na karatu irin na ɗalibai maza da mata da kuma Musulmai da Kiristoci a wannan makarantar.
Muna da categories na yara kamar guda huɗu zuwa biyar wayanda ake ɗauka a makarantar. Na fari dai muna da wayanda ake kiransu double orphans, wayanda suka rasa iyayensu duka biyu. Muna da single orphans, wayanda suka rasa guda ɗaya a ciki. Muna da vulnerables, wayanda iyayensu suna raye amma kuma yanayin rayuwa ya sa ba za su iya su kai yaransu wayansu wurare ba. Sannan na hudun shi muna da wayanda muke kiransu missing parents, wanda ba za su iya faɗi cewa eh lallai iyayensu suna raye ko kuma sun mutu ba, musamman wayanda rikicin nan ya ritsa da su. Sannan na biyar ɗin shi muna da wayanda su ba marayu ba ne kuma su ba gajiyayyu ba ne, kamar yaran su da shi darakta na makarantar da kanshi da kuma yara na da kuma na staff na makaranta, malamai ko kuma ma'aikatan makaranta. Actually mun mai da shi ya zama dole ne sai kana da yaronka guda ɗaya a cikin makarantar, domin muna so mu ɗan samu ƙwazo daga wajen malamai, domin wani lokaci idan babu namu a ciki sai mu yi abin da muka ga dama. Amma don akwai namu a ciki, in na zo in na yi barci, to ni ma 'yata ko kuma ɗana abin zai shafe shi. Saboda haka sai muka mai da shi ya zama dole. To waɗannan su ne dai category na yara da muke da su a cikin waɗannan makaranta. Akwai requirement, abubuwan da ake buƙata daga wajen kowane iyaye ko kuma mai riko da yaro domin ɗaukan yaro a wannan makarantan. Na fari dai muna buƙatan certificate ɗin yaro maraya ne, muna buƙatan certificate ɗin rasuwan baban shi ko kuma mamar shi ne, sannan photocopy na birth certificate ɗin shi, takardan haifuwa, photocopy national ID card ko kuma katin zaɓe, sannan kuma da number waya domin for communication, don mu dinga ganawa da su. Wayannan su ne procedure. In kuma wayanda akwai iyayensu, za su kawo mana photocopy na takardan haifuwan yaro ko kuma yarinya, sannan kuma photocopy national ID card ko kuma katin zaɓe na wayanda suke riƙe da wannan yaro da number wayansu. Wayannan su ne dai abubuwan da muke yi so mu ɗauka yara. Ana ɗaukan yara daga shekara 3, 3 da rabi zuwa sama. Yawanci yara da suke makarantan shekarunsu yana tsakanin 9 zuwa 10. Amma akwai ɗaiɗaiku a cikinsu waɗanda sun kai 12 ko 13 ko kuma 14. Dalilin da ya sa muka ɗauke su shine domin mai yiwuwa da a lokacin da suke garinsu kafin wannan rikici ya ritsa da su suna makaranta. Da suka samu kansu a wannan garin kuma a cikin Maiduguri a sunan 'yan gudun hijira, ba su samu suka shiga makaranta a kan lokaci ba. Saboda haka akwai ɗan ratan shekara 1 zuwa shekara 2, so sun ɗan girma. Saboda haka idan su ma suka zo da iya damuwar nasu, sai muga cewa eh to su ma ya kamata a ce an ɗauke su a makaranta. Ita makarantan, a cikin makaranta muna da yara Musulmai kuma muna da yara waɗanda ba Musulmai ba. Muna da maza kuma akwai mata. Sannan kuma ana Western education, ilimin boko, sannan kuma ana ilimin Kur'ani. Muna da tahfiz classes, sannan kuma muna da Islamiyya section, wanda komai dai da ake a wannan wurin kyauta ake yin shi, babu yaron da yake biyan ko sisi a wannan wurin, har ma da abinci sau ɗaya.
Ko baya ga karantarwa kyauta ta hanyar makaranta da ke ƙarƙashin wannan gidauniyar, akwai kuma shirinsu na inganta iyayen yaran mata da sana'o'i domin ɗorewar rayuwarsu, duba da yanayin rayuwa da takaici da suke ciki, irin na rasa muhalli da kuma abokan rayuwa. Wannan gidauniyar dai na samun tallafi daga wasu ƙungiyoyi da gwamnatoci da ma ɗaiɗaikun al'umma domin ganin haƙa ta cimma ruwa, domin kuwa matasa maza da mata iyaye ke samun horon sana'o'i domin dogaro da kansu.
ACIDEP nan suna taimaka mana ta fannin livelihood. Livelihood nan yadda ake training mutane ta wajen making tailoring, ta wajen bead making da wasu ababa dai da yake zai ƙarfafa mutum ya fara sana'a domin
Domin mun tsaya mun duba, a yayin da makaranta take ƙoƙarin ta ba yara ilimi, idan su iyayen suna dai zama a gida ba abin da suke yi, to shi ma dai har yanzu za a samu ci baya abubuwan da ake. Saboda haka sai muka cewa eh to lalle ya kamata su ma iyaye mata ɗin a sa su su koyi wa'insu sana'o'i. Kuma alhamdulillahi muna da ƙungiya da ake kiran shi Future Prowess Widows Cooperative Society, wanda aƙalla a yanzu haka muna da Mata 1,450 a ƙarƙashin wannan ƙungiyar. A cikin su wa'annan ɗin mun yi dai iya ƙoƙari mun koya sana'a wa 540 a cikinsu. 540 a cikinsu sun koyi sana'o'i daban-daban. A haka muna nan muna zaune muka ce, to ai su ma yaran, musamman yaran da suke gama makaranta aji shida na secondary school, idan suka gama, ya kamata a ce su ma sun samu wani abun yi, domin yanayin rayuwa ba zai yi kullum a dinga ce maka cewa ga kuɗin mota ko kuma ga kuɗin handout ko kuma ga kuɗin kaza ka je makaranta ba. Idan kai ma kana yin sana'an, zai taimaka maka a yin wa'insu abubuwa, har ma wani lokaci zai iya taimakawa iyayen. Saboda haka sai muka yi introducing ɗin shi, su ma yaran da za su gama makaranta wa'inda suke SS3, su ma muka yi introducing ɗin su to sana'o'i daban-daban. Akwai ɗinki, akwai gyaran takalmi, muna yin beads and wire work, muna koya musu yin sabulu da yin turare. Sannan kuma muna da ICT center inda ake ɗan koya musu aikin kwamfuta, domin duniyar namu yanzu idan baka iya kwamfuta ba, to kusan za a barka a baya, domin shi ma za su iya su yi wani abu, za su iya su koyi sana'o'i da shi. Sannan
Ya zuwa wannan lokaci dai makarantar na ɗauke da ɗalibai da dama.
Shekara 2019 mun yaye yara set guda takwas daga lokacin da aka buɗe makarantar zuwa yanzu. Na taran shi shine ya kamata ya zama wannan shekaran sun an yaye su, amma kuma gashi don matsalolin cutar corona ba samu aka kammala su wasu ba.
Kishin addini da son shiga inuwar Manzon Tsira ne dai ya sa Barista Zanna ya kafa wannan gidauniya.
Na ɗaya dai ni dai musulmi ne, kuma Manzon Tsira yana cewa "Ana wa kafilul yatim ka hataini fil janna." Duk wanda ya riƙe marayu ko ya tallafa wa marayu, ni da shi a cikin aljanna haka muke. To wannan abun ni ina musulmi, to me zan samu a rayuwa da zai fi wannan a rayuwata? To wallahi ba wata abu banda ba face wannan abu.
A wannan makarantar dai akwai sassa daban-daban, kama daga nursery zuwa sakandare, kuma akwai azuzuwan karatu nau'i daban-daban da kuma kayayyakin karatu. A nan dai wani ɓangaren taron yaye wasu ɗalibai ne da suka kammala karatunsu daga wani mataki zuwa wani mataki, tare da gabatar da wasu baiwa da Allah ya hore masu a wannan makarantar, biyo bayan ƙoƙari da jajircewar malamai da kuma ta ɗaliban.
My name is Adam Ahmed.
What is your name?
My name is Hafsat Tahir.
What is the name of your school?
Future Flowers Islamic Foundation School.
Which class are you?
I am in Nursery 1. Nigeria. Nigeria is located in West Africa sub-region, and the climate of Nigeria is subtropical, which makes it rich in human and natural resources. Parents, listen to your children. We are the leaders of tomorrow. Try and send us to school and give us sound education. Education.
I will never steal from my mommy's pot when I to die, because my younger ones. I will never disobey my elders. I am a
An dai tanadin wuraren koyon kwamfutoci da kuma haɗa takalma, ɗinkin tela da kuma saƙar kayan sakawa da maganin sanyi, musamman ma ga ƙananan yara da ma manya da ake koya wa ɗalibai da dama.
Masu kallon mu, baya ga can inda ake koyon ɗinki, nan kuma inda ake koyon saƙa ne, ga kuma injinonin saƙa da mata suke amfani da shi wurin ganin cewa sun koya. Kuma ga yadda shi headmaster ya tabbatar muna, ana koyon wannan saƙar ne cikin tsawon sati 6 da aka ware ma ɗalibai a wannan wuri na bawa mata da kuma matasa sana'o'in yi domin su dogara da kansu. Wannan da kuke gani na ɗaya daga cikin abubuwan da suka saka a wannan wuri. Kasancewar ana fama da cutar corona a faɗin duniya yasa ɗaliban gaba ɗaya kuma komai dakata a halin yanzu, amma WTV ta samu kawo ziyara a wannan wuri domin gane ma da idon ta irin yadda abubuwa suke wakana a wannan gidauniya ta. Masu kallon mu, nan ina tare da ɗaya daga cikin, ko in ce wasu daga cikin ɗaliban ita wannan makaranta. Kasancewar sakamakon ayyukan corona da ke addabar ƙasa da kuma duniya baki ɗaya sa sauran ɗalibai suna wajen hutu, amma mun samu nasarar samun wasu daga cikin ɗaliban. Kuma a gefe na ina tare da Da kuma asalin?
Mustapha Bukar.
Hadiza Waziri Kyari.
To Hadiza da kuma Mustapha, muna muku maraba da kasancewa da mu, kuma za mu so ku ba masu kallon mu labarin yadda rayuwa ta kasance da kuma da ku cikin ku a wannan makaranta. Bari mu fara da kai, Mustapha.
Sunana Mustapha Bukar. Local government ina shine Bama. Ranar Monday, ranar Litinin da safe, mun yi sallar asubahi muka fara jin karan bindiga. Sai babanmu ya kirawo mu dukkanmu cikin ɗakin shi. Sai muna zaune a cikin ɗaki, sai wasu mutane uku suka zo cikin gidanmu da bindiga. Sai suka koro mu waje. Da muka fito waje, sai suka ce ma iyayenmu su saya mu su ce mana mu mu shiga cikin gida. To muna cikin tafiya sai muka ji karan bindiga. Da muka juya mu ga mene yake faruwa, sai muka ga an harbe, sai an harbe dukkansu biyu.
An harbe ita mahaifiyarka kuma shi mahaifin naka?
Dukkansu biyu.
To ya kai ka samu kanka a Maiduguri?
A yayata ne, yayata tana da shekara 15 da kuma kanina da ni. Sai ta ga mutane suna baro gari, sai ta ce mana mu tashi mu ma mu san inda da mu je mu samu wajen da mu zauna. Sai muna cikin tafiya haka, mun yi tafiyan dare daga Bama zuwa Konduga, da kafa muka zo daga Bama zuwa Konduga. Daga Konduga kuma sai muka samu wani mai mota ya taimaka mana ya kawo mu Maiduguri. Daga nan kuma Maiduguri sai muka fara neman inda 'yan uwanmu suke, sai muka haɗu da wani kawunmu, sai ya ɗauko mu cikin gidan kakarmu.
To bayan da ya kawo ku gidan kakarku, yanzu kana aji nawa a wannan makaranta?
JSS 1.
Ya kai ka fara karatun, tun daga nursery ne ko daga primary ka fara?
Na fara makarantar nan daga primary 1, kuma har na je JSS 1 ina jin daɗin makarantar nan.
To idan na dawo ta ɓangaren kike Hadiza, za mu so mu ji ke kuma naki labarin yake.
Sunana Hadiza Waziri Kyari. Ina local government na shine Kaga. Zan iya tunawa ranar Juma'a, babana, muna cikin gida muna zaune, sai babana shi PRS ne a Gandrover. Sai shikenan ya fita, sai da daddare da misalin ƙarfe 8 sai zai zo gida, sai mu kuma muka ji bindiga. Da muka ji bindiga, sai akwai wanda suke zaune zaune haka, sai suka harbe shi, sai suka tafi. Yan anguwa kuma da suka gani sai suka ɗauko shi. Da suka ɗauko shi, sai aka zo aka gaggaya mana ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sun zo ne su uku, sai suka harbe shi. Da suka harbe shi, sai su kuma suka ɗauki motar, sai suka tafi.
Yanzu idan na fahimta, ke kina da asalin mahaifiya, shine mahaifinki ne ya yi rasu ko abin yake ne?
Eh, ina da mahaifiya, sai babana ne ya rasu.
To ya ke ki samu kanki a Maiduguri?
Wannan makaranta, mamana ne ta tashi ta zo ta nema min makaranta saboda ba ta da ƙarfin da za ta min makaranta. Daman tana so ta kai ni makaranta wanda za a kula ni mai kyau, sai kuma ga makaranta wanda aka kula da mu mai kyau. Mu ma muna makarantar nan kamar tamkar makarantar da ana biyan kuɗi mai tsada, amma kuma gashi ana mana kyauta ne.
To idan na dawo ta gefen ka Mustapha, zan so in ji Mustapha, wani buri kake da shi a rayuwarka nan gaba?
Burina shine ina so in zama doctor.
Ma'ana likita kenan a Hausance?
Eh, ina so in zama likita.
To me yasa kike so zama likita, Mustapha?
Saboda in taimaka ma al'umma da kuma sauran mutanen da suke doron ƙasa.
To Khadija fa, wani buri kike da shi?
Ina so in zama lauya. Da ana da karɓar 'yanci sosai, amma yanzu ya canza. Ni ma ina so in zama yadda 'yan da suka zama, kamar yadda mai makarantar mu, director mu ya zama, ni ma haka nake so in zama.
Masu kallon mu, kun ji tattauna mu da asalin su waɗannan matasa, ko in ce yara manyan gobe, wanda suka samu tallafi a wannan makaranta. Da tattaunawa da ɗaliban ita wannan makaranta da ke nan ƙwarar birnin Maiduguri ta Marayu Zalla, na kuma samu sashe na manyan ɗaliban da suke SS3, ko in ce aji na ƙarshe a makarantar sakandare. A hannun dama ina tare da
Fatima Muhammad Mafi.
Fatima Muhammad, barka da kasancewa da mu.
Barka dai.
A gefe na kuma ina tare da
Regina Joseph.
To Regina da Fatima, barka ku da kasancewa da mu a wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri namu daga wannan gidan talabijin na WTV. Za mu so mu ji ke kuma ya naki tarihin ya fara na kasancewa a wannan makaranta.
Na zo ni makarantar nan a shekara na 2009. Wannan lokacin ina 'yar shekara 4, kuma a wannan shekarar ne na rasa mahaifina, shi yasa mahaifiyata ta kawo ni makarantar nan.
Ya yanayin rasa mahaifin ya kasance?
Gaskiya a wannan lokacin ban ni da wayon da har zan san cewa haka aka yi, haka aka yi, kuma da na taso ma ba a sanar da ni ba, saboda Na rasa shi ne ta wannan in ce masifa da yake faruwa nan garin na Boko Haram kenan. So kuma ni ma ban so a ce an sanar da ni me ya same shi ba, don ban ga wani amfani da hakan zai min ba, tun da na riga na girma kuma na san me nake so in zama. Shi sa.
Yanzu daga kin fara daga nursery ne ko daga primary ki fara?
Nursery.
Daga nursery. A ashe ku ne masu asalin wannan makaranta, tunda kun fara tun daga tale tale har zuwa matakin da ake yanzu. Kina aji nawa?
Aji na ƙarshe, SS3.
SS3 kenan. A lalle na yi babban kamu. To akwai mukami ko babu mukami a makarantar?
Akwai mukami.
Wani mukami ke da shi a wannan makaranta?
Shugaban ɗalibai mata.
Gaba ɗaya gaba ɗaya. A to masu kallon mu, a wannan lokaci kan mu yi babban kamu, kasancewa za ku ji bayani dalla-dalla daga asalin ita shugabar ɗalibai mata na wannan makaranta. To a gefe na ke kuma da jin za mu samu jin naki labarin, ya aka yi kasance haka?
So ni dai ni 'yar gudun hijira ce. So da dama muna Askira Uba. So da masifan da ya faru kwanaki na Boko Haram, so sun kore, sun tashe gaba ɗaya garinmu. So sai muka gudu muka dawo nan wurin. Da muka dawo nan wurin, ni babana manomi ne. So to garin nan kuma noma baya tafiya kamar kauye. So sai ni da kanwata muka ji maganan makarantar nan gaskiya, sai muka dawo. Da muka dawo muka same babanmu Barista Zanna, sai ya ɗauke mu. Ni da kanwata.
Na fahimta kenan ku dai 'yan gudun hijira ne kuma kuka samu tallafi a nan ciki. Mafi akasarin ɗaliban nan makaranta musulmai ne. Ya kike ji kasancewa cikin musulmai kina Kirista?
So mu dai da muka dawo mun sami waɗansu Kiristan a makarantar nan. Kuma ni gaskiya ina jin daɗin makarantar nan saboda ba sa nuna bambanci kamar yadda waɗansu makarantu suna nuna bambanci. Kuma gaskiya ba mu taɓa neman abu da muka rasa a makarantar nan ba, saboda muna jin kanmu kamar dukanmu ɗaya ne, kanmu a haɗe, komanmu ɗaya.
To mun yi nisa da zukura bayani, ban tambaye ki aji nawa kike ba, kuma ta yaya ki fara, tun daga aji nawa ki fara?
Ni dai na zo tun 2017, na fara daga SS1.
Wato shekarar 2017 ki fara, kuma kin fara daga aji huɗu kenan na babban makarantar sakandare kenan.
Eh, haka ne.
To yanzu kina aji nawa?
SS3.
Kina da mukami ko ba mukami?
Ina da shi, ni social prefect ne.
A gaske ne kake da tsatsa a wannan lokaci. To masu kallon mu, kun dai da tattauna da ke kasancewa da waɗannan baƙi na ko in ce ɗalibai a wannan makaranta ta Prowi da ke nan ƙwaryar birnin Maiduguri. To za mu so mu kuma wurin ke head girl, ko in ce shugabar ɗalibai mata a wannan makaranta. Wani buri kike da shi ganin cewa ga irin gudunmuwar da Barista Zanna ya bayar wurin ganin cewa rayuwarki ta inganta kuma ta cire miki takaicin rashin da kike ganin cewa kuma kina da shi ya?
Ok, burina shine nima a ce nan gaba na zama mutumiyar kaina kuma na yi abin da zan amfani wasu, ba wai zan amfani kaina ni kaɗai ba kenan.
Ya yi ke kuma me kike so ki zama ke kuma mun dawo ta ɓangaren ki?
Ni ina son karanta nurse, ina son zama nurse saboda ina so in taimake al'umma. Saboda kuma ina son zama nurse saboda ina so in gina asibiti na na kaina, in taimake waɗanda ba su da shi. Ni ina so in gina nawa din taimako. Ina son zama mai taimako kamar yadda babana Barista Zanna yake.
Taimako a cikin al'umma ya zamo abu ne da ake matuƙar buƙata ta, wanda hakan ke zaburar da matasa ganin cewa su ma sun kafu domin ganin cewa sun yi koyi da waɗanda suka taimake su. Yana da kyau a rayuwa mu taimaki yara, musamman ma matasa, domin kuwa an sha cewa su ne manyan gobe. Kun ji tattaunawar mu da waɗannan matasa ko in ce ɗalibai a wannan makaranta ta Prowi da ke nan ƙwaryar birnin Maiduguri. Za mu ci gaba da zagaya cikin makarantar domin samun wasu don ku ji yadda lamarin zai kasance. Masu kallon mu, a ci gaba da tattaunawa da ɗaliban wannan makaranta ta Marayu Zalla da ke nan ƙwaryar birnin Maiduguri. Yanzu kuma zan je wani sashi na tattauna da su ma ɓangaren maza, wanda kuma ga dukkanin alamu da su ne set na farko, ko kuma in ce rukunin farko da aka fara yayewa a wannan makarantar. Za mu so mu ji yadda nasu rayuwa ko kuma yadda nasu tarihi ya kasance a zuwa wannan matsayi. To za mu so in san sunayenku.
Wakil Muhammad Lawan.
Da kuma?
Abdullahi Ibrahim.
Da kuma?
Nur Muhammad Ali.
To ina maraba da kasancewa da ku da kuma gidan talabijin na WTV da kuma samun wannan makaranta taku. Za mu so mu fara da kai, ina fara da kai, ya naka tarihi ya kasance haka samu kanka a wannan makaranta haka?
Na shigo makarantar nan shekara ta 2007. Mu ne first set wanda aka fara da mu. Yanzu haka dai a matakin yanzu bani da uwa, bani da uba. Na rasa mahaifina a shekara ta 2005, mahaifiyata kuma a shekara ta 2007. Ina zama ne a gaban ƙanin babana a nan wurin, shi ma mai ƙaramin ƙarfi ne. To sai ina makaranta, na bar makaranta tun 2005, shekara ta 2005 kenan.
Na zauna har shekara 2 ba makaranta tukun aka buɗe makarantar marayu a nan wurin. Don tsakaninmu da su ba nisa, sai muka ji labarin cewa an buɗe makarantar marayu a nan wurin, ana sanarwa cikin anguwa anguwa. To shine aka zo makarantar, aka zo aka ɗauke mu, aka ɗauki sunayenmu, muka zama ɗaliban makaranta. Har muka samu tun daga wani lokacin muka gama, aka ƙara tura mu secondary school, boarding school. Muka je Government College Keffi, Nasarawa State, muka je muka yi karatun mu JS 1 to 3 a can. Aka ƙara mun transfer, na je Federal Government College, Gombe State, na je na ƙarasa karatu na nan wurin. To yanzu kuma na gama, an ƙara jona ni Ramat Polytechnic, ina diploma, yanzu haka ina final year.
To kun ji nashi tarihin a wannan makaranta. Yanzu kuma za mu je ga malami na gaba. Me sunan malami?
Abdullahi Ibrahim.
Abdullahi Ibrahim, kai kuma ya kai ka samu kanka a wannan makaranta?
Da farko dai na shigo makarantar nan 2007. To da na zo, sister na ne ta kawo ni. To ni dai da farko dai ban da baba kuma ban da mama. So na rasa mama na 2004, then babana kuma 2006. Amma na shigo makarantar nan 2007 ne. So mun shigo, na ga mu ne first set, sai kuma muka graduation 2011. Muka tafi, an tura mu, na tafi Barewa College Zaria. Then mun gama kuma 2017, and then na dawo, na shiga nan Ramat Polytechnic. Then shi ma na gama 2019. Then yanzu kuma na cika D, yanzu muna jiran admission kenan.
Wato idan na fahimce ka, bayan ka gama firamare, sakandare, ka je kuma kai yanzu ka yi diploma. Yanzu haka ka cika DE kenan, neman shiga aji biyu na jami'a kenan. Wanda kuma duk asali ita wannan makaranta ta ɗauki nauyin wannan gata naka da kake.
Duk ita ta ɗauki nauyi. Komai da komai. Na shigo makarantar nan ban da komai.
To kun ji kaɗan daga cikin jawabansu, kuma zan je ga shi ma wanda daga cikin ɗalibi na gaba. Barka da kasancewa da mu, za mu so mu ji sunanka.
Sunana Nur Muhammad Ali.
Nur Muhammad Ali, ya rayuwa take kasancewa ko kuma ya rayuwa ta fara zuwa wannan lokaci?
Gaskiya da farko dai, gaskiya a rayuwa gaba ɗaya har mun cire irin hope dai na kan cewa za mu kasance wani abu, saboda da farko mahaifina shi ke kula da mu a gida, kuma shi soja ne, sai ya zo ya rasu. Bayan rasuwan shi kuma ba wani madafa, sai yayana shi ma still ya join aikin sojan, shi ke kula da mu. Daga baya shi ma same sai ya zo ya rasu. Bayan haka dai to ba wani abin yi, kawai dai kawai an cire hope na rayuwa. To kawai sai aka ji labarin cewa gashi makarantar nan an buɗe sabo, ana tallafawa marasa ƙarfi da marayu. Shine sai iyayen mata suka ɗauko suka kawo mu nan. Muka zo makarantar, daga mu iya sai abin da muke da shi. A nan makarantar gaskiya suke ba mu kayan sakawa, computer training, abubuwa da dama dai gaskiya suka mana. Bayan nan lokacin sai muka zo muka gama, na shiga makaranta 2007 ne. Bayan nan da muka gama, to sai first set gaba ɗaya aka ɗauke mu aka kai mu different makarantu a cikin Nigeria, wasu Barewa College, wasu a Niger, wasu a Kano, wasu a Kaduna, wasu a Katsina. Ni na makaranta Jigawa State Academy for the Gifted, Bamaina. In fact, shekara 6 da ni a can gaba ɗaya, ni ne only student da ke wannan jihar Borno da ya samu daman zuwa wannan makarantar. Bayan na gama, mun zo kuma 2017, daga nan sai aka kai mu Ramat Polytechnic inda muka yi wannan diploma mu. Yanzu haka na gama matakin diploma, kuma makarantar na ɗauki nan abin ne.
Sunana Aisha Zanna Mustapha. Ni ɗalibar Future Prowess na farko ce, mu ne da asali aka fara da mu.
Ya kin ji kasancewa cikin waɗanda ba su da galihu a ajin ku ɗaya?
Gaskiya abin fa abin tausayi. Kamar yadda zan faɗa maka yanzu, kama akwai yaran da a cikin su nan aka zo aka ce maka sun ga iyayensu sun an kashe su a gaban su. In su zo suna faɗa maka, ko kai duk rashin imaninka sai ka girgiza. Zai yana ratsa mu, zaka ga kowa irin yana sa muna son yan uwanmu, muna son junanmu, kuma kamar ya zan ce muna kula da junanmu. Kamar yanzu abu ya faru, kafin a ce an kira malami ko wani abu irin mun mayar da kanmu kamar yan uwa, muna dai kula da junanmu sosai.
Masu kallon mu, kun je da dai tattauna ta kasance da babban sashe ko kuma ce set na farkon ɗaliban da aka fara yayewa a wannan makaranta.
Ku nake ido na kwal da kwalla marayu. Marayu ambatan ku nake ido na kwalli da kwalla. Marayu ambatan ku nake ido na kwalli da kwalla. Ya gari ya mun ka kwana yan garin ku zo.
To masu kallonmu, da kuma haka a shirin namu na yau zai dasa aya. Sunana Lawali Ibrahim da na shirya daga nan ƙwarar birnin Maiduguri, jihar Borno, Najeriya.
Nake cewa sai wani lokaci, kuma ku ci gaba da kallon shirye-shiryen gidan talabijin na WTV, domin kuwa WTV ta ku ce.
Ku nake ido na kwal da ƙwalla. Yau gari falgari